Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub. A yi sauraro lafiya.
Ido na gihiri a hanci, na daɗi a baki. Kwakwalo kunnen ka ɗaci, taɓa hawayen ka zarfi, majinar ka gishiri, yawon bakin ka daɗi, ta guri dai suke fitowa. A hukumar akalma ɗan adam ya ba Allah. Shi kansa lokacin da aka masa wannan wa'azi, iji wato kusantar matarsa zai iya, sai yake mamaki kuma yake cewa ko ɗa ya samu bai sani ba.
قال رب اجعل لي آية.
Yace ya Allah, idan wannan wato tawa ta samu ciki, a sanar da ni in dage da godiya.
قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Allah ya ce duk lokacin da cikin ya samu ba za ka samu damar zance da jama'a ba salasatin ayyamu, kwanaki 3. Can Ali Imran aka ce illa ramza, sai dai ya nuni da hannu su gane.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Lokacin da ya ga alama ciki ya zo kai wa iyalinsa, sai fito cikin almajiransa yake musu nuni su ambaci Allah safiya da maraice, subhanallahi wa bihamdihi.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Har Allah ta'ala ya bashi dan Allah ya kiran Yahaya lokacin da yake jaririnsa. Kuma nan duk ba wanda ya fito daga tsallan babarsa sai da ya alkawari da Allah. Kace iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu. Yi kaji Allah ya ce ya Yahaya, wannan shi kaɗai ne a Qur'ani.
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
Masu karatu ko? To kaga Allah yakan kira annabawa. Nan ya ce ya Yahaya, akwai ya Musa, akwai ya Ibrahim, akwai iz qala Allah ya Isa. Eh, amma duk in zaka ja Qur'ani babu ya Muhammadu saboda girman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In Allah zai kira annabi sai dai ya ce ya ayyuhan nabiyyu. Ya ga mar har sau 13 a Qur'ani irin wannan. Allah ya ce ya Yahaya, ana sanar da shi yadda zai kama a taura ya ibada da ita.
وآتيناه الحكم صبيا.
Sai ce mun ba shi hukunci iya ƙarami, malamai suka ce shekara 6 ya zama annabi.
وحنانا من لدنا والزكاة وكان تقيا.
Annabi ya Allah ya ce ɗa ne mai tausayi kuma mai tsoron Allah muka bashi. An ce yana da tsoron Allah. In dare i dare iska mai motsi ta kwanta, muryoyi sun wofanta, baya bacci. Sai ta yi kama wato in ya tuno azabar Allah sai rushe da kuka. Hatta raman wato kududu ɗinsa, wato nan kuncinsa, sai da irami inda hawa yake zuba. Haka ake so mu zama masu tuna Allah da'imun. Domin annabi ya ce wanda ya tuna azabar Allah shi kaɗai ko girman Allah da tsoronsa ya kuka, to ran kiyama iya cikin inuwa a ƙarshe, ranan ko babu inuwa sai ita. To annabi ya iya da tsoron Allah. Yana daga cikin addu'ar manzo Allah yakan ce Allahumma inni as'aluka tuqa wal afafa wal gina. Allah ya taimake mu da tsoron sa. Ya gashi da kunya. An ce saboda kunya har ibar duniya bai taba ganin al'aurarsa ba.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Barran bi walidayhi, mai biyayya ne ga mahaifa. Dan annabi ya ce birru aba kun tabarru abana aku. Ku dage ku bi iyayenku, ƴaƴanku za su bi ku. Duk mai sabawa iyaye, annabi ya ce a gaya mata ya san abin da yake tsururuta na tashin hankali, to aikata abin da ka dama, Allah ba zai gafarta ma ba. Saboda haka annabi ya ce duk haƙƙin duniya Allah yana jinkiri, amma ban da haƙƙin mahaifa. Da hanyar da za a faranta masa ana gwadawa. To mai biyayya ne ga iyaye, walam yakun jabbaran, ba mai girman kai ba ne. Wannan manyan laifuka ake gaya mana, domin girman kai babbar masifa ce. A hadisul qudsi Allah ta yi alkibriya urdai wal azamati izari, faman naza'ani fi wahidin minhuma qasabtuhu fin nar. Allah ya ce girma mayafinsa ne, duk wanda ilil bahi Allah ya ce zai jefa shi azabarsa. Hadisin annabi yake cewa la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin. Allah raba mu da girman kai.
وسلام عليه.
Domin aka ce jahannama ta yi kirari ta ce an kage ta ne don jabbarina, masu girman kai. Yasa ake so mu zo masu saukin kai. Dama abu uku shi yake kai mutane wuta: kwaɗayi, girman kai, son zuciya. Wa salamun alaihi, amincin Allah ya sami Haya.
يوم ولد.
Ranar haihuwa.
ويوم يموت.
Ba shi ba walakancin mutuwa.
ويوم يبعث حيا.
Ran alkiyama Allah zai tahe cikin minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin. Allah sa muna cikin su. Dan mu ma Allah ya ce wa man yudi Allah wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Aka ce abin da aya take nufi, idan aka muku haihuwa a gidanku yanzu da jaran ya faɗo, zaka ji jariri ya tuntsire da kuka. Duk gida kuma sai a ɗauki munna ana wance ta ƙara alaraya.
Ko kuna munna, shi ku iya kuka, kuma dan shi kuke munna, dan da ya zo ba rai duk gidan shiru za a yi. To haka duk rayuwar mu take, wanda gan shi a duniya da kuka izo. Idan kuma ainihin ka aikata alkhairi, idan da mutuwa ta zo sai ka tafi kana munna, ka ƙyale gida suna kuka. Domin ko a yau ka je gidanku ajali isa me ka gidanku yau ba bacci, sai su ta ihu, kai ko kana munna ka cika da la ilaha illallah.
واذكر في الكتاب مريم.
To dama wannan shimfiɗa ce aka yi mana, muka samu labarin Annabi Zakariya da Yahaya kaɗan daga ciki. Allah ta'ala ya ce wa Zakariya Muhammad, ka karanta al'umma ka kissan Maryam a Qur'ani.
إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Lokacin da take zaune wato a cikin wannan masallaci, da shekara 10 ta riske ta, sai balaga ta zo mata irin wacce take samun mata, wato al'ada. Malamai a tafsiri sun rubuta, wasu suka ce jinin ma annabi ne. Da ta ga jini sai ta kaurace wa masallaci, dan ko yanzu matarka a shari'a tana jini ba za ta yi sallah ba ko? Eh, ba za ta yi sallah ba, ba za ta karanta Alqur'ani ba, ba za ta taba shi da hannunta ba, saboda hukuncin ta ɗaya da mai janaba. Aka ce a'a, janaba kai ka saka ka janaba, an ka je kai wanka janaba ta tafi, sai kai karatu kai sallah. Jini ko bata gayyato shi ba, ko bata da ikon tsaye da shi, to yasa ko tana jini karatu an mata sassauci za ta yi. Yayin da Maryama ta ga jini ya ɗauke, sai ta tafi makanan sharqiya, wato gefen ruwa, ta kukkulle ciyawa, ta tsugunna ta wankanta na ibada, ta daura dan kwalinta, ta daura dan tofinta, ta daura zani, dan za mu ji mala'ikan rahama ya zo gun. Idan gashin kan mace iya waje, mala'ikan rahama ba zai zo guri ba. A shari'ar musulunci mace ta yaye gashin kanta, ta yaye cinyar ta, duk ɗaya ne. Yasa kafirai suka watso tsareci duniya, ƴaƴan musulmi suka koya, sai yarka ta yi shampo ta wuce kai ba ɗan kali, wai kai ya waye. Wannan babbar masifa ce. Lokacin da ta ɗau riga tana sawa, a nan Allah ikonsa.
فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Lokacin da ta gama wankan nan na ibada, fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika mata sahibul wahayi Jibrilu. Yayin da ya tashi zuwa, sai ya je mata iya kyakkyawan balabe, ya matashin saurayi, babu kura a jikinsa. Ta ga ga mutum nan saurayi ya taho gare ta, sai tsoro ya same ta. Ta ga wancan bawan Allah me zai zo iya guri na ya mace a wannan hali, ba hanyar jama'a in tara ba, balle ya ce hanya ce za ta biyo da shi. Ta ga da gaske yake, sai take mara magana.
إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Ce bawan Allah, ina haɗa ka da Allah, kar ka zo nan in kai mai tsoron Allah ne. Babbar magana, Jibrilu ku su suka san Allah, don su ko saƙon ba sa yi. Lokacin da ya ji wannan sai ya ba ta amsa.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Ya ce kwantar da hankalinki, ni ma'aiki ne daga ubangijinki, na zo in baki labarin ɗa tsarkakakke, Allah zai miki baiwa da shi.
قالت أنى يكون لي غلام.
Bawan Allah, kaka ɗa zai samu gare ni?
ولم يمسسني بشر.
Namiji bai taɓa shafa ta ba bi tazawujin da aure.
ولم أك بغيا.
Kuma ni ba mazinaciya ba, a nan ake samun haihuwa, aure ko zina duk ba aiki na ba ne.
قال كذلك قال ربك.
Yace haka ubangijinki faɗa.
هو علي هين.
Mai sauƙi ne Allah ta'ala ya baki ɗa a wannan hali.
ولنجعله آية للناس.
Wannan ɗa Allah zai sanya shi nan duniya.
ورحمة منا.
Kuma rahama ce daga Allah, dan za a amfane shi duniya da lahira.
وكان أمرا مقضيا.
Wannan hukunci Allah ta'ala ya zartar da shi cikin Lauhul Mahfuz, da an ce ya zo da ƙasa a hannunsa, da Allah ya ce inna masali Isa ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakunu. Yayin da ya haura ƙasa da hannunsa, sai ta shiga wuyan rigarta.
فحملته فانتبذت به مكانا.
Yin haka sai ga ciki ya same ta, ita bata san me yake gudana ba, shi ko ya gama saƙon Allah ya tafi. Sai kayanta za ta bar mahalli, an ce ta bar gun makanan kasiya, ta ma yi nisa. Lokacin da ta bar wannan mahallin wanka, daga can zuwa nan taku 9, sai ciki wata 9. Taku sai ciki wata 9. Sai ga ciki ya tudu, sai ga ɗana motsi, sai ga kasala, sai ga ɓacin rai, da abin da ke samu mace mai tsawon ciki ya same ta.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Allah ta'ala ya ce lokacin da haka sai naƙuda ya riske ta ila jiz'in nakalati, a gindin wani kututturen dibino wanda ya yi shekaru da mutuwa. Sai ta zo ta kama dibinon tana kai tona, ina ma na mutu gabanin wannan rana ta same ni.
فناداها من تحتها ألا تحزني.
A gun sai ta ji kira min tahtiha, tunda wasalin munjaye koma ƙasa, a he mala'ika yana nan Jibrilu, ya ce karki bakin ciki.
قد جعل ربك تحتك سريا.
Allah ta'ala ya sa albarka mai gudana ƙarƙashin ki.
وهزي إليك بجذع النخلة
Ga ɗa ya faɗo, ga warin haihuwa, ga jiki ba ƙarfi. An jarraba ta, ɗaukaka ba ta zuwa sai an jarraba bawa. To ake so a nuna mata mu'ujizar ɗanta.
Na'am.
Dibino dai kututture ne wanda ya mutu shekara da shekaru.
Lalle.
Domin dibino ya sha bamban da kowace irin bishiya. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam wata ran yana zaune da sahabbai ya ce zan muku tambaya, ga bishiyoyi nan kala kala Allah ta'ala ya mana, shin a ganin ku, ya ce wa sahabbai na, wacce bishiya ce ta kama da mumini? Wannan ya ce kanya, wannan ya ce dora, wannan ya ce mangoro. Duk suka yi shiru dai, suka ce mun baka gari ka gaya mana ya manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce musu bishiyar dibino ce. Yanzu duk iskan nan da ke juya muna rayuwa, kowace bishiya ka je gindinta kaga ganyensa ya faɗo kar, amma dan iska ta doki dibino ba dama a ga ganyensa ya zubo kar. Annabi ya ce haka mumini yake, idan ya riga ya kafa akan la ilaha illallah, to duk abin da zai zo sai ya barki da imanin. Lokacin da annabi yi wannan kissa, Sayyidina Umar sai ya tashi zai tafi gida, shi da ɗansa Abdullahi.
Na'am.
Za su yi ga gida ne, ɗan nasa yake cewa baba, sanda annabi ya tambaye ku wace bishiya ce ta kama da mumini, ya ce har na yi niyya zan ce dibino, sai ni ga manya kun yi shiru, sai na bani annabi ya faɗa ban faɗa ba. Wannan yana nuna mana su suna zama ne tare da ƴaƴansa ƙanana.
Na'am.
Eh, ba kamar mu yanzu ba da yara sun zo ku tashi daga nan, kun yi zo kun yi zuru zuru wurin manya kuna jin abin da ake yi. Haka kenan, wato in da manyan alheri suke sai su bar ƴaƴansu zauna su ma su koya. Eh, to masallaci a kori yara, gurin zama a kori yara, ba a gane ɗanka ne sai an fasa mar kai, jijiyar wuya za ta tashi. To dibino dai iya da falala kenan. Yasa manzo Allah ya nuna wani dibino, ya ce wannan dibinon wanda duk isa mai ƴaƴansa guda bakwai da safe kan ya karya ya ci, to wannan mutumin in amaka sammu sammun ba zai same shi ba, in ji manzon Allah. Kaga dibino iya da falala, a nan ba mu da gindinsa amma suna kawo ƴaƴansa. Akwai kuma dibinon da aka nuna cewa in mace mai ciki tana ci, idan ta tashi haihuwa za ta haifi ɗa mai haƙuri, in ji annabi, kuma kyakkyawan ɗa za ta haifa ba mummuna ba. A yi kaga ya kamata a riƙa tambayar malamai, idan mace da ciki a riƙa bata dabino kuma wanne iri za ta haifi kyakkyawan ɗa ko ba mai haƙuri, ba wanda zai riƙa hana ku bacci ba. Sannan ko kai ne kake sayan sa kana ci da sassafe ka ci komai dibino, zai hana ka kuka ciki zuwa macijin ciki, kuma ko basir wannan ba za ka yi shi ba. Sannan dibino iya da falala, kaga nan ma Allah ya ce jiz'in nakalati. To wato kaga an ambaci sunansa a irin wannan ko Allah ya ambace shi a Qur'ani guri 20 a cikin wata sura guda 17.
Na'am.
To shine aka mata nuni.
وهزي إليك بجذع النخلة.
Ki ɗau hannunki ki kama wannan kututturen dibino ki motsa shi.
تساقط عليك رطبا جنيا.
Allah ta'ala ya ce za ki ga wato ya sama ya ɗau koren ganye, ya yi fure, ya yi ‘ya'ya, za su zubo a gabanki da wanda inina da wanda bai nuna ba.
فكلي واشربي وقري عينا.
Yawwa, Allah ya ce wannan dibino ki ci, za ki ji ƙarfin jikinki ya dawo, warin haihuwa kuma za ki ji babi, idanu yake za ta sanyi. Ta ci dibino ta sha ruwa, sai ta ɗaura zane, sai kuma Allah ya mata waraka tankar ba ta haihu ba, ga ta ga ɗanta kamar sa yi zance. Ta ce to nan zan zauna, in an zo an tambaye ni ta ce a nan Allah ya bani shi.
Na'am.
Ko kwan ɗauke shi mai ga daji ya riƙa azumi har kwana na ya kare. Tana kunya ta shigo gari, me za ta gaya mutane? Allah ya warkar da ita.
فإما ترين من البشر أحدا.
Allah ya ce kar ki zauna nan, ki ɗau ɗanki ki ga gari, amma a hanya fa in ma tarenna, in kun haɗu da wani mutum ya ganki zai tsegume, ya ce daga ina kike?
فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Ki ce kin ɗau azumi bakancan rashin magana da jama'a, ba za ki magana da kowa ba.
فأتت به قومها تحمله.
Sai ta sunkuya ta ɗauki Sayyidina Isa, sai mu kalle ta, ga ta nan ta taho har ta shigo gari.
قالوا يا مريم.
Lokacin da ta shigo gari, wanda suka fara inkarin ɗanta aka ce abokin zamanta ne a masallaci, wato Yusufun Najari, wanda Yahuda suka rubuta a littafinsu shi kwanta da Maryama ta samu Annabi Isa. Allah tsine musu albarka, domin sun jefe ta da mummunar magana. Amma aka ce wanda suka fara tsegumin mazauna kan hanya ne da suka gano ta.
Na'am.
Ba su tsegumi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tara sahabbai ya ce ɗayan ku ina gaya muku duk mai zama kan hanya ya bi hanya haƙƙinta.
Na'am.
Ya Rasulullahi, menene haƙƙin hanya? Sahabbai hankalinsu ya tashi suka ce nan muke jerewa mu nemi abinci. Annabi ya ce abu biyar ne haƙƙin hanya. Kana zaune a nan kuma can hanya ce ana wucewa, ka gano dutse za a yi tuntube ko kusa za ta yi faci ko kwalaba za ta yi rauni, sai ka je ka ɗauke ka kawar gefe, za a baka lada tankar ka yi sadaka, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Haƙƙin hanya na biyu, mai zama kan hanya ya riƙa umarni da kyakkyawa, iya hari da mummuna. Abin da ya gagari mutanen yanzu, sai dai mu zauna mu riƙa yi da wasu ba sa nan. Ina ruwanka da abin da wani yake, kai ta kanka.
Lalle fa.
Haƙƙin hanya na uku, mai zama kan hanya ya riƙa kiwon idanunsa. Yanzu ko bakin titin za a je a leƙa nan ba abin kallo a juya can. Haƙƙin hanya na huɗu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk Duk mazaunin hanya ya riƙa juyar da sallama. Muna zaune nan ka zo ka same mu sai ka ce assalamu alaikum, ka mana sunnar Manzon Allah, mu kuma za mu maka raddi na dole, sai mu ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan mun yi wannan za a rubuta mana lada 20 20, mala'iku su yi mana salati 70 70.
Na'am.
Yasa Allah ya ce wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Yasa mu riƙa sallama. Gidanka zaka shiga da kafar dama ka ce assalamu alaikum, ma sha Allah la quwwata illa billah. Mota zaka hau ka leka duk masu hula ne aka yan uwanka musulmi, ka masa sallama su karɓa kwa sauka lafiya. So man ita sallama Allah ya ce assalamu suna ne nasa, annabi ya ce mu raba shi tsakaninmu, amma akwai waɗanda ba a yi wa sallama. Annabi ya ce da Yahudu da Nasara ba a yi masa sallama. Misali ya zama kocinka Kirista ne, ba a yadda kai masa sallama ba, amma in ya tadda kai ya maka ya ce salamu alaikum, to ka gane ba musulmi ne, abin da aka yadda ka ce masa aleka ko alaikum. Haka mashayin giya ba a masa sallama, in ba shi da lafiya ba a dubo shi, wanda ya tsugunna iya kashi ba a yi masa sallama, haka wanda yake caca ba a yi masa sallama. Amma shi annabi yara kana mama ikan masa sallama.
قالوا يا مريم.
Mazauna kan hanya suke cewa aka ga Maryama da ɗa, wa i ba ta reno, ku bari ta zo. To ta zo suke mata tsegumi suke cewa ya ke Maryam.
لقد جئت شيئا فريا.
Hakika kin zo da abun kunya garin nan, kin kawo mana abun mamaki.
Na'am.
Kaji al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce abun kunya ne, wato a ga mace da ɗa ba miji, amma mu yanzu gashi bai zama komai ba. Bani Isra'ila ne suke mamakin wannan. Mu ku al'ummar annabi wanda Qur'ani ya ce kuntum khayra ummatan ukhrijat linnas, ba a taba al'umma a doron ƙasa mai daraja irin ta ba, amma yanzu gashi zina ta zama ado. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu kiyayi zina, a zina dainu, zina bashi ce, duk mai yi ku gaya mar ko iya kabari ƴaƴansa sai sun yi. Sannan annabi ya ce ƙasar da aka yawaita zina mutuwar fuji'a sai ta samu ƙasar, inji manzon Allah. Da haka inda mai zina a nan Allah ya shirye shi.
يا أخت هارون.
Suke ce mata ke yar uwar Haruna, wato Harunan wani mutumin kirki ne, ba dan uwa ne na jini ba, a gari sun yabe shi, ita ma an tabbatar mutumiyar kirki ce, sai dai faruwar wannan ne suke so su wato su bata mata suna, sai suke mata misali da mutumin kirki dan su kama hankalinta, ke yar uwar Haruna.
ما كان أبوك امرأ سوء.
Babanki a nan ita bai tashi da mummunan aiki ba.
وما كانت أمك بغيا.
Mahaifiyarki ma a nan ta tashi, ba mu taɓa jin abin da zai bata mata suna ba. Jama'a ta ko'ina gudu ake ana zuwa kallon Maryam, kaga sun zuga iyayenta sun san ta ƙwarai ce, domin sai sama ta lalace ƙasa take lalacewa, in sama ta yi kyau ƙasa za ta yi kyau. Yayin da ta ga taro yayi yawa ana damunta, ta jawo ɗan take nuni su tambaye shi.
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Izgili zaki mana, kaifa nukallimu, kaka za mu yi magana nan da ke tsumman haihuwa, daga ganin sa ya zaka haife shi. An ce lokacin ya kama nonon farko, iya sakin nono sai yi magana.
قال إني عبد الله.
Ya ce inni Abdullah. Allahu akbar. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sunan da ya fi daraja a mu bayi Abdullahi Abdurrahman, ba sunan da ya kai wannan ɗaukaka a wajen Allah. Budar bakinsa ya ce ni ne Isa bawan Allah.
آتاني الكتاب.
An ban littafin Injila, za ku gani da shi gaba.
وجعلني نبيا.
Kuma ni annabi ne, ku al'umma ta ne.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Yace an sanya min albarka inda nake, za ku amfani da duniya da lahira.
وأوصاني بالصلاة.
Yace an umarce ni da sallah awi du'a'i Da tsarkake jikina.
والزكاة. ما دمت حيا.
Muddin da numfashi a jikina.
وبرا بوالدتي.
Yace kuma ni mai biyayya ce ga mahaifiyata, ga ta nan.
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Yace ni ba mai girman kai ba ne, har in bar duniya ba zan yi laifi ba.
والسلام علي.
Yace amincin Allah ya same ni.
يوم ولدت.
Ranar haihuwa yanzu kenan.
ويوم أموت.
Yace ba shi ba walakancin mutuwa.
ويوم أبعث حيا.
Yace haka ran alkiyama Allah zai tashe shi cikin minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihina. To faɗin haka ga malaman Yahudu ga na Nasara, abin yi ba su tsoro, abin suke kama hannun mutum su janye, wani bawargun nan yau Allah ne ya zo da kansa. Wasu kuma suke cewa dan Allah ne. To cewa dan Allah ne, ƙarshen surar nan Allah ta'ala yake cewa yakadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Cewa dan Allah ne, magana sai girma, sai da al'arshi ta motsa. Domin me Allah zai yi da ɗa? Ko wannan taro muna son ɗa, amma abin da yasa yanzu mutum zai so ɗa bai wuce abu uku ba. In ka mutu za su maka addu'a, in ka tsufa ɗanka zai taimake ka, yanzu tsufa bai zo ba ƴaƴanka za su ɗebe maka kewa. To duk wannan ya kori ga Allah. Allah baya tsufa, baya mutuwa, bai neman mataimaki.
Dan haka a can Bakara yake cewa lan yastankifal masihu an yakuna abdan lillah. Annabi Isa har ibar duniya bai kyankyama a kira shi bawan Allah ba. Walal malaikatul muqarrabuna. Annabi ya ce zance ku iya jariri wannan ba shi kaɗai ne ba, sannan an bashi mu'jizar ma da tafi wannan, domin iya warkar da kuturu, ya warkar da makafi, ya tashi na kabari, ilakaci yin buri hura fa takunu da'iran bi iznillah, ta juye tsuntsu. Zance ku iya jariri ma annabi ya ce zamanin Bani Isra'ila jariri uku yayi magana. Ba wai a duniya ba. A duniya jariran da suka yi zance suna da yawa. In ka duba suratul Buruji jariri yayi zance, inda Allah ya ce qutila ashabul ukhdud. Sannan a hadisi annabi ya ce lokacin Bani Isra'ila ko bayan annabi Isa ya zance, wata mace ta haifi ɗanta, sai ta je gefen titi ta zauna, mutane na wucewa sai ta hango wasu mutane sun taho, amma sun kamo yarinya budurwa ce suna jan takar, suna taka ta, suna ki zina kuma ki sata, gara bari da haihuwarki. Yarinya tana ihu, ɗanta iya shan nono, sai ta kalle ta ce Allah sa ɗan nan nawa kada ya zama kamar waccan. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai ɗan isa ki nono ya ce Allah ya sa in zama kamar ta. Wannan annabi ne ya faɗa. Annabi ko ya ce wa man aqul man la aqul, wanda yake ni na faɗa ba ni na faɗa ba, fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Ku gaya mar i gudu ya kama bibi a wutar jahannama. Jaririn nan sai ya kama nonansa iya sha. Allah zai nuna mana aya, sai ga wani mutum ya taho akan doki, dokin ya koshi, mutumin ya ado iya tamaka. Da ta ga wannan jin daɗin duniya ya same shi, sai uwa da ɗa, uwa da ɗa sai Allah, sai ta ce Allah ya sa ɗana ya zama kamar wancan. Ɗan ki kuma kwaɓe nono ya ce Allah ya sa kan da zama kamar sa. Sai ta ƙwace nonon ta kalli fuskar ɗanta tana mamaki, shin shi ne i wannan magana kuwa? Ta ce in dai wannan ɗan ne yake wannan magana, ba mai neman masifa in ba wannan ɗa ba. Daga mutum cikin alherin Allah in ce Allah sa kai ne. Annabi ya ce sai ga ɗan iya zance da uwarsa, ce wannan da kika ce Allah sa ni ne, nace a'a ba mutumin Allah ba ne, fasiki ne, jabberi ne, dan wuta ne. Yasa Allah ya ce qul la yastawil kabisu wat tayyibu walau a'jabaka. Haramun ka tabi mumini, ka tsaya kan rabon da Allah ya baka sai ka zauna lafiya. Tace to ai waccan mata lalace, kayi fatan ka lalace. Yace a'a, mareni ya ce batta da gata, suka yi mata kage, batta da laifin komai, ni ma nake so ko ban yi ma amin kage ko in zuba ma mai yin ba. Bayan wannan akwai ta kissa da annabi yake jariri ya magana. To shi ko annabi Isa wannan zance nasa Allah ta'ala zai ƙara mana shi muna ji.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Wannan ita ce maganar Isa dan Maryam, magana ta gaskiya wacce suke gardama a kanta.
ما كان لله
Haba jama'a, ai bai kamata ga Allah ba
أن يتخذ من ولد سبحانه.
Allah ya riƙi ɗa, tsarki ya tabbata ga Allah.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Idan Allah zai hukunta abu, Su takwas kenan. Don Allah zai abu dama ce inna ma kana qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Da haka i sama i kasa, da haka imu, da haka zai tafi duniya.
وأن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Abinda Allah ya turo annabi Isa ya faɗa, ya ce Allah ɗaya ne ubangiji na, ubangijin kowa, a haɗa abota ta masa.
هذا صراط مستقيم.
Wannan shine tafarki na gaskiya wanda ibihi za a yi rahama.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Amma jama'u daga baya suka saba, nasara sun hallaka.
فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Wailun lungun kwarin azaba ya tabbata da su azzalimai waɗanda ba su yadda alkiyama za ta tsaya ba.
أسمع بهم وأبصر.
Za su ji, za su fi kowa gani.
يوم يأتوننا.
Ranar da za mu je wa Allah ɗaya ɗaya ɗaya, dan ya ce laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Yadda ake haihuwan nan kaɗan kaɗan haka ake mutuwa kuma, wannan ya tafi wannan ya dawo. To haka Allah ya ce za mu je ma ɗaya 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 yi wa kowa sakayya.
لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Sai dai azzalimai dan alkiyama Allah ya ce suna cikin bata mabayyani.
وأنذرهم يوم الحسرة.
Ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka gargadar da su ranar hasara.
إذ قضي الأمر.
Nan da za mu yi hukunci na gaskiya, yan aljanna a raka su, yan wuta a kora su.
وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Wa hum fi gaflatin, ya ce su ko sun dimoce, sun zo tsewar kiyama sun ga jahannama ta gayyazan wa zafira, wa hum la yu'minuna. A duniya ko basu ba da gaskiya da abin da ake karantawa ba.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها.
Babbar magana jama'a, Allah nawa ne? To Allah zai wata magana ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Allah ta'ala ya ce mu za mu gaje duniya kaf da abin da ke cikin ta. Za a wayi gari ba sama ba kar, kullu man alaiha fan. Yadda ya san wato ainihin wato abin nan haka Allah ta'ala zai wa duniyan nan. Ba sarkin, ba gwamnan, ba dagacin, ba hakimin, ba mai gidan, ba yaran gidan, ba mai gona, ba gona.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.